Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. 'Yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. 'Yan uwa, ina roƙonka idan yau ne zuwanka na farko a wannan tasha tamu mai albarka da ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, da hakan zai ba da dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo, shine bidiyo na uku a cikin jerin videos da muka yi yanda za ka haɗa VTU website da kanka kuma amfani using your smartphone. So kamar yadda za ku gani, mun yi bidiyo na ɗaya, mun yi bidiyo na biyu, wanda a bidiyo na biyu mun yi bayanin yadda za ka yi amfani da script ka yi integrating nashi zuwa website naka. So a wannan bidiyo na uku za mu yi magana ne akan yadda za ka saita admin dashboard. So kamar yadda za ka gani, idan ka riga ka haɗa website ɗinka, ta yaya za ka yi ka ga admin dashboard ɗinka? Yanda za ka yi ka ga admin dashboard ɗinka idan da script ɗin da muka ka saya a gurinmu ka yi amfani. So da zarar ka zo ka rubuta sunan domain naka kamar haka, to za ka yi adding wannan colon da zai baka slash, sai ka rubuta admin. Kamar yadda za ka gani, akwai folder da aka rubuta admin, ita ce folder admin. So da zarar ka yi wannan ka sa admin, kawai za ka danna wannan, direct zai zo da kai ainihin admin dashboard naka. Da zarar ya zo da kai admin dashboard naka, idan ba ku manta ba, a lokacin da muka saka SQL cikin phpMyAdmin, akwai inda muka shiga system users, sys users, wanda a nan muka yi rename wani guri da muka ce username, system token, system password, wanda a nan muka sa username da password namu na admin. To sai ka lura da kyau, wannan username da ka sa da password shi za ka yi amfani da shi. Kamar yadda za ku gani a bidiyon mu, mun sa username admin, gurin password ma haka muka rubuta admin. To saboda haka kai ma idan ka sa haka, da zarar ka buɗe website ɗin zai redirecting ɗinka direct zuwa admin dashboard naka. To kamar yadda za ku gani a haka, za ku ga admin dashboard ɗin kamar haka. So wannan shine admin dashboard na website namu. So kamar yadda za ku gani, amfanin wannan admin dashboard, a nan ne za ka ga duk wani abu da ake yi cikin website ɗinka. Duk wani user naka da ya register da website ɗinka, a nan za ka gan shi. Duk wani transaction da ake cikin website ɗinka, a nan za ka gani. Idan an samu transaction fail ko menene dai, wannan shine admin control naka, wanda a nan kake controlling ɗin duk wani abu da yake gudana a cikin website ɗinka tsakaninka da users da sauransu. To a wannan bidiyon zan nuna muku ne yadda za ka dinga control na admin dashboard naka a matsayinka na VTU website owner. So abu na farko, idan ka shigo cikin admin dashboard naka, in kun duba da kyau za ku ga akwai wasu icon guda uku a sama, wanda wannan icon yana nuna alamun transaction, wannan icon yana nuna alamun plugin, ma'ana API kenan, sai wannan icon yana nuna alamun plus user, ma'ana fund user kenan. So duka ku jaye waɗanda suke file icon da suke a nan, duka akwai su a wannan layin da za mu duba na main menu. So da zarar ka zo ka taɓa hannunka a wannan gurin da za ka ga layuka guda huɗu, zai buɗe ma ainihin option option, kusan option guda sau da yawa. So a wannan option option ɗin, duk wani abu da ya shafi admin naka a nan za ka gan shi. Bari mu fara daga abin nan, bari mu fara daga ƙasa sai ku gani. Idan muka yo daga ƙasa, za ku ga option ɗin da yake ƙasa shine log out. So ka riga kun san menene amfanin log out, ma'ana idan kana so ka fita daga cikin admin naka, ka taɓa wannan zai kai ka log out, shine option na farko kenan. Sai kuma option na biyu mai bi mai shine account, manage account. So a wannan option na manage account ana yin abubuwa kusan guda uku da shi ko guda biyu. Idan ka shigo manage account naka, za ka ga akwai two factor authenticator, akwai kuma changing password. Wannan password da muka sa a lokacin da muna bidiyo, za ku ga is very simple password. So wannan password ɗin idan kana so za ka iya canza shi a nan. Idan ka shigo a manage account, za ka ga akwai option guda biyu: akwai two factor authentication, akwai kuma changing password. To wannan changing password, a nan za ka canza password na admin dashboard naka. Kamar yadda za ka gani, ga current password, sai ka sa password ɗin da ka sa, ga kuma nan new password, confirm new password. To a nan za ka yi confirming, da ka taɓa updating ka riga ka yi updating, sai ka canza password kenan. Sai kuma option na gaba, shi kuma idan kana so ka canza two factor authentication, wanda ko da wani duk wanda zai login da admin dashboard naka, to dole sai ya amfani da wannan pin na password da zaka sa sannan zai login. To a nan ake sa wannan two factor authenticator ɗin. Amma already sai in kana da shi ne zaka iya canzawa, ko kuma in ba ka kunna shi ba, yanda zaka yi ka kunna shi, zaka ga wannan gurin da aka rubuta disable, idan ka taɓa zai baka option na enable, sai ka yi enable nashi, sai ka zo ka sa a pin ɗinka, new pin, sai ka saita wannan two factor authenticator ɗin. Sai kuma abu na gaba, wannan kenan shine yanda zaka shine amfanin wancan option da kuka gani na biyu.
Manage account. Sai kuma option mai bi ma na biyu, wato option na uku, za ka ga an rubuta configuration. To wannan configurations ɗin, duk wani saite-saite da ya shafi website ɗinka kusan a nan ne za ka yi shi. Da zaran ka shigo a configuration, za ka ga akwai option option kusan guda nawa. So duka wannan option ɗin, kowane option yana da amfani. Option na ƙasa shine Paystack API. Kamar yadda za ku gani, idan kuka shiga kowane website akwai Paystack. Amfanin Paystack, users idan za su saka kuɗi using ATM card, so za suna amfani da Paystack. Paystack shi ma payment gateway ne, sai kuma Kuda shi ma payment gateway ne, sai kuma Asfi shi ma payment gateway ne, da kuma Monnify payment gateway ne. To duka waɗannan da kuka gani payment gateway ne wanda za ka yi connecting website ɗinka da shi, wanda za ka yi connecting website ɗinka da shi users, za ka sauƙaƙa ma users hanyar da za su saka kuɗi automatic. Kamar yadda za ku gani, kowane website na sayar da data idan ka yi register da shi, za ka ga akwai option da za a baka account number, wanda koyaushe ka tashi yin deposit, da zaran ka ɗauki wannan account number ka tura mata kuɗi, kai tsaye kuɗin za su sauka cikin website a dashboard naka, kai ma ka je ka sayi data. To haka kai ma yanda kake yi a wasu website, haka za a dinga yi a website naka idan ka yi connecting na waɗannan. To a cikin waɗannan za ka iya ɗaukan ƙwara ɗaya ka yi amfani da shi. To kamar yadda za ku gani, mu da Monnify muke amfani. To idan ka shiga Monnify ɗin nan kamar haka, a nan Monnify za ka ga inda aka rubuta API key, Monnify secret key, Monnify contract address, sai kuma wannan wallet charges. To ina za ka samu wannan API key da secret key ɗin? Yanda za ka same su shine za ka je ka yi register da Monnify. Idan ka je ka yi register da Monnify, ka tabbatar ka yi verifying na Monnify account naka ya zama live, wanda shi zai baka daman da za ka yi connecting su dinga ba users naka account number. Kamar yadda idan kana so, idan baka san yadda za ka buɗe Monnify ba, a nan YouTube idan ka je ka yi searching "how to create and verify Monnify account", za ka gani yadda ake buɗe account da kuma verify na ainihin Monnify account. To zaran ka yi creating kuma ka yi verifying, to shikenan, idan ka shiga cikin Monnify naka za ka ga inda aka rubuta developer. So idan ka shiga developer duka, a nan za ka samu waɗannan API key ɗin wanda za ka gan su, da kuma secret key da kuma contract address, kamar yadda za mu ɗan muku highlighting ku gani. Kamar yadda za ku gani, wannan shine Monnify account nawa za ku gani. So kai ma idan ka shigo Monnify account naka, ka tabbatar Monnify account naka yana live, a verifying kenan, an riga an yi verifying nashi yana live. To zaran ka tabbatar an yi verifying nashi yana live, nan ƙasa za ka shigo gurin da aka rubuta developer ɗin nan. A nan za ka shiga developer. Idan ka shiga developer, za ka ga wuri API key, secret key. To ga guri nan inda aka rubuta show keys. To a nan idan ka taɓa, za su turo ma OTP a Gmail ɗinka, sai ka saka OTP, sannan za su baka daman da za ka ga API key naka. Sai ka je kawai ka yi copy nasu, ka je ka saka su. Kamar yadda na ce, nan ma ƙasa akwai contract address, shi kuma za ka gan shi a nan an rubuta mai contract code. To wannan shi za ka yi copy ka je ka sa kamar yadda za ku gani, ka je ka sa a can gurin da aka buƙaci ka sa a contract address kenan. So bancin contract address, idan ka yi connecting, ka riga ka yi connecting da wannan contract address ɗin da API key, sai kuma abu na uku shi kuma wallet top up charges. Mutane da yawa suna tambaya, shin charges ɗin da ake yi a application data, idan an yi charges ina yake zuwa? So idan aka yi charges a application na data, za ku suna sa 50 naira, wasu kuma 1.1%, wasu kuma da anyhow dai, kowa yana sa inda ya ga dama. So amma a tsari na su bankuna suna charging 1.1%. Monnify suna charges na 1.1% ga kowane transaction da aka yi. To kai kuma in ka ga dama kana iya sa 1.1%, so in ka ga dama kuma kana iya sa 50 naira kamar yadda kowa yake sawa. Abun da nake so ku lura da shi a nan shine nan za ku ga an rubuta wallet top up charges in percentage. So wannan da kuka an rubuta in percentage ɗin nan, to daga 1 har zuwa 30, wannan option daga 1 har zuwa 30 duk yana reading ne akan percentage. Idan ka sa 1, to duk mutum ya transact ya sa ₦100, za a ja ₦1, 1% kenan. Idan ka sa 20, duk mutum ya yi transaction ɗaya za a ja 20%. In mutum ya sa ₦1,000, za a ja 20% na ₦1,000, ma'ana 200 kenan. So wannan saboda haka zaɓin da zan baka, idan kana so ka sauwaƙa ma kanka, kana iya sa 1.5 ko kuma 1.12 misali.
To wannan idan ka sa shi, zai kasance duk wani charges da Monnify za su yi, kai ba za ka shiga cikin hasara ba, kuma wanda yake depositing ba za a tauye mai kuɗi ba, saboda already kai kawai ka sa abin da zai saita ma kasuwancinka. So wannan kenan. Sai kuma wannan option, za ku ga akwai bankuna kusan guda nawa: Fidelity, Sterling, Moniepoint, Wema Bank. So duka duk wanda ka ga dama za ka iya barin shi kunne ko za ka iya barin shi kashe, amma mu za mu kai shi Fidelity Bank da kuma Sterling Bank. So saboda wani sometime ana ɗan samun matsalar network, so ba ma buƙatar mu yi amfani da su, kawai za mu bar Wema Bank da Moniepoint. So da zaran kai wannan saite shine shikenan, ka riga ka yi connecting Monnify. The users da ya register cikin website naka za a dinga ba shi account number automatic. So sai wannan kuma other API. Shi kuma wannan other API ɗin nan yana amfani idan kana so ka yi adding wani API da babu shi a cikin website naka. Za mu dawo a kan shi. Wannan shi kuma wallet API, a nan za ka saka API na wallet inda za ka dinga saro data kenan. Kamar yadda za ka gani, idan ka shiga wallet API, za ka ga ga option nan wallet one API provider, wallet API provider. Idan kuka duba za ku ga akwai option na API provider da yawa, ga su nan kamar yadda za ku gani. To waɗannan, cikin waɗannan za ka zaɓi kowane API kake so ka dinga saro data da shi. Da zaran ka taɓa shi, misali idan muka zaɓi Maskawa Sub, so nan sama kenan za mu rubuta Maskawa Sub ko? Sai kuma nan inda aka rubuta wallet API key, a nan wallet API key za mu je mu yi amfani da API key na Maskawa Sub idan da Maskawa Sub muke so mu yi amfani. Idan kuma da wani website, kowane website kake so ka yi amfani da shi, to za ka je ka samu API. Bari in muku mu yi example da Maskawa Sub. Idan kana so ka samu API a Maskawa Sub, za ka je kai tsaye website ɗin Maskawa Sub misali, sai ka yi register da su. Da zaran ka yi register da su, za ka iya musu magana ka ce kana so a yi ma API user. Idan suka yi ma API user, shi kenan. Nan in ka shigo cikin website nasu, ka zo ka taɓa wannan ɓangaren, daga ƙasa za ka ga inda aka rubuta API developer. So a nan API developer idan ka shigo, a nan za ka ga API key, za ka ga an rubuta ma authorization token. To wannan da zaran ka yi copy ɗin shi kamar yadda za ku gani, ka je ka saka shi a gurin duk inda aka buƙaci API, to wannan shi za ka sa. Shikenan, ka riga ka yi connecting da Maskawa Sub. Haka kuma kowanne website kake so za ka iya connecting da shi, za ka je ka yi copy API key ɗin shi ka sa. Kamar yadda za ku gani, a kowanne za ku ga nan option uku uku ne. Misali bari in yi sama, za ku ga option uku uku ne. Idan kuka duba nan, za ku ga nan option uku ne, shine API provider 1. Nan ma option uku ne, API provider 2. So wannan option uku, kaga API name, API key, sai kuma API provider. So kowane website za ka iya connecting, ma'ana website biyu ko fiye da haka a lokaci ɗaya. So kowanne idan kana so za ka je ka yi register da su, ka je ka ɗauko secret key ɗinka, ka je ka sa shi a nan a API key ɗinka, ka zo ka sa shi a inda aka buƙaci API key, ko kuma nan inda aka buƙaci API provider, sai ka yi selecting nashi da sauransu. To wannan kenan yadda ake saita API key, wanda da zaran ka riga ka saita API key ɗin nan na kowane website, wannan wallet API, to kana zuwa nan gurin da aka rubuta API wallet, za ka ga balance ɗinka ya riga, balance ɗinka na API wallet za ka ga ya riga ya hau, an rubuta. Yanzu kamar misali, bari mu je mu ɗan gwada connecting na shi ainihin API ɗin da muka ce za mu fara gwadawa da shi. Sai muka je muka sa API key, muka zo muka yi selecting nashi. Da zaran ka riga ka saita API ɗin, ka zo ka yi saving. In yanzu abin in dawo in shiga wallet ne, za ku ga API wallet API ya riga ya yi connecting. Bari mu jira shi. Za ku ga API ɗina nan ya yi connecting, ina da ₦9 a cikin Maskawa Sub. To wannan shine wallet API inda kake saro data. Da zaran ka yi connecting da shi, balance ɗinka zai riga zai hau sama. Balance ɗinka zai dinga nuna nan, wanda dole a API ɗin da ka yi connecting da shi a nan kake saro data. To dole sai kana da kuɗi cikin wannan API sannan users ɗinka za su samu damar yin transaction a cikin website naka. Idan babu kuɗi cikin API naka, users ɗinka ba za su samu damar yin transaction a cikin website naka ba. Saboda me? Idan users suka shiga website ɗinka suka sa kuɗi, to kuɗin da suka sa cikin Monnify kai suka tura ma kuɗi. Kai kuma data, kai kuma already ka riga ka sa kuɗi cikin API ɗinka inda kake sayan data. So su da zaran sun sayi data, automatic za a cire kuɗin, za a tura musu data, kai kuma already sun riga sun sa kuɗi. So abu ne wanda idan ka tsaya ka lura za ka fahimci yanda yake. So wannan kenan wallet API. So kamar yadda za ku gani, da muna cikin wallet API, kun ga wani guri inda kun ga cewa da na zo zan zaɓi API provider, zaɓi aka ban. So idan misali ka zo ka ga babu wani cikin API provider inda ka zaɓa wanda kake so ka ɗora baya cikin wannan tsarin, to a nan ne za ka dawo nan ka shiga nan other API ɗin nan, sai ka shiga. Idan ka shiga, sai ka yi connecting na API ɗin da kake so. Add API, sorry, a nan za ka zo za ka shigo nan add API ɗin nan, sai ka zo ka yi adding na API ɗin da kake so. Misali, da ka shigo za su baka API provider name, API URL, sai ka sa link API naka da dai sauransu. To wannan kenan. To wannan kenan shine hanyar da za ka bi domin inda za ka yi connecting na, za ka yi adding na wani API wanda baya cikin list ɗin wa'ancan API ɗin da suke akan ainihin script ɗin. So wannan kenan. So kamar yadda za ku gani, da zarar ka yi connecting API, yanda ka yi connecting API ɗin nan, to haka gurin data ɗin nan, haka ma gurin airtime. Duk inda aka zo aka tambaye ka API key, za ka je ka sa wannan API key ɗin na website ɗin da za ka yi amfani da su. Idan aka ce network provider, haka nan za ka yi selecting kamfanin da ka yi connecting da su. To haka za ka yi duka. Idan ka shigo nan, za ka ga ga MTN nan. Idan ka gama da MTN, ka dawo Airtel, ka dawo 9 Mobile, ka dawo Glo. So duk haka za ka bi ɗaya bayan ɗaya ka saita su, ka saita ma kowanne a API key nashi. So sai kuma abu na gaba shine network. So a wannan network ɗin shi ma, a nan network ɗin nan, a nan za ka iya controlling. Misali, in kuka shigo network, za ku ga duba daga sama, za ku ga kowane layi ga nan akwai shi tun daga MTN har zuwa 9 Mobile. Daga ƙasa kuma in kuka duba kowane plan, za ku ga akwai shi: general plan, MTN BT, MTN Share and Sell, SME gifting da sauransu. To misali na amfanin wannan gurin, misali an waye gari SME babu network, to da zarar na zo na taɓa wannan na yi disable, to shikenan, duk wani users da ya zo sayan data SME ba zai ganta ba. Ko kuma me MTN gaba ɗaya ba network, to idan ban so a dinga transaction yana fail, zan zo kawai in zo nan in yi disable na MTN, kawai in yi saving, to duk wanda ya shigo waje sayan data MTN ba zai ganta ba saboda ba network. To wannan kenan. Sai kuma nan ƙasa shi kuma akwai network ID. To shi ma network ID ɗin nan yana da kyau, dole sai ka yi connecting ɗin shi daidai da na API user naka. Kamar yadda za ka gani nan akwai MTN, akwai Airtel, shi ma in ka duba za ka ga general ID, network ID nashi za ku ga number 4 ne. To shi ma haka idan ka zo cikin misali website ɗin da kake saro data, bari mu ga website ɗin da kake saro data, ka shigo wannan developer ɗin nan, idan ka yi ƙasa za ka ga inda aka rubuta network ID. To a nan network ID ɗin za ka ga kowane kamfani an samu network ID. Misali MTN za ku ga 1 ne network ID ɗinsu, Glo 2, 9 Mobile 3, Airtel 4. To wannan su ne network ID, wannan nambobin. So su za ka je ka saita a can gurin da aka ce network ID kai ma na ainihin cikin website naka. Sai kuma abu na gaba shine contact setting. To a wannan contact setting ɗin shi kuma a nan za ka zo ka sa contact ɗinka wanda users ɗinka za su iya contacting naka kai tsaye daga website ɗin. Kamar yadda za ku gani a nan za ka sa phone number, a nan za ka sa Gmail, a nan za ka sa WhatsApp number, a nan za ka sa group link idan kana da shi a IG, Facebook da Twitter. So wannan idan ka yi connecting a cikin website naka a user account, za ka ga inda aka rubuta contact. To a nan idan user ya shiga contact yana da wani ƙorafi, yana so ya yi contacting naka kai tsaye, duka waɗannan option ɗin zai gan su, kuma zai zaɓi wanda ya fi mai sauƙi domin ya zo ya yi magana da kai idan yana da ƙorafi ko tambaya ko wani abu. To wannan shine amfanin wannan option na contact ɗin. Sai kuma wannan website style. A nan website style ɗin nan, wannan script ɗin yana ɗauke da style style har guda biyar. Idan aka duba za ku gani ga su nan suna jujjuyawa style style ɗin. So wannan website style ɗin, in ka zo nan home page, za ka iya duba, za ka ga akwai option har guda biyar. Sai ka duba da kyau ka ga style ɗin da ya fi ma kyau, sai ka zaɓe shi. To wannan kenan. A login shi ma in ka duba gurin login, kamar yadda za ku gani, za ku ga ga style nan su ma akwai, sai ka zaɓi wanda ya fi ma kyau. Kowanne yana fitowa da rubutun ko style number nawa ne, sai ka zaɓi kawai wanda ya fi ma kyau ka yi amfani da shi. Sai kuma wannan da za ku ga home page color, shi.
Shi kuma wannan home page color, shi kuma za ka iya taɓa shi, shi ma ka zaɓi website ɗinka kowanne kala kake so ya zamo. Ga kaloli nan. Idan kuma kana so ka zaɓi custom color, ga inda aka rubuta customize. Da zaran ka taɓa wurin customize ɗin nan, zai baka guri, sai ka zaɓi duk kala, duk wani kala da kake so za ka iya zaɓe ne wanda kake so website ɗinka ya kasance. To wannan kenan. Wannan shine a site style setting. Sai kuma site details. Shi kuma wannan site details ɗin, a nan za ka sa sunan website naka da link na website naka, kuma a nan za ka sa account details naka na wanda users za su dinga manual funding. Misali, idan users bai so ya sa kuɗi da account number Monnify na automatic, ko kuma bai so ka yi mai charges, to idan ya shiga manual funding zai ga zaɓi na account number ka, zai ga wannan account number da ka sa a nan, kuma zai iya ɗaukan ta sai ya tura ma kuɗin, ya yi magana da kai ta WhatsApp, ya tura ma receipt, kai ma sai ka je ka yi mai manual funding. To wannan kenan yanda shine site details da dai sauransu. Nan kuma ga nan minimum airtime purchases da maximum airtime purchase. To duka wannan za ka iya saita shi kamar yadda za ka gani. Sai wannan, in kana da tsarin referral, maybe kana so ka sa tsarin referral wanda zai ja hankalin customers, ko za ka sa, to wannan duka za a iya sa shi. Ga nan wallet transfer charges, vendor fee, to duka dai ga su nan. To wannan kenan. Ba na son bidiyon ya yi tsayin sosai, an zo minti 21. So wannan kenan, mun riga mun gama da configurations ɗin nan. So sai kuma wane option? Sai kuma option na gaba shine notification. A wannan option na notification shi kuma, idan ka shiga option wannan, idan a website da dama idan ka shiga za ka ga ana nuno ma wani notification, pop up notification wanda za ka ga ya nuno. To a wannan script ɗin namu shi ma yana da wannan pop up notification ɗin, wanda idan kana so ka rubuta wani ƙorafi ko kuma wani announcement kai tsaye wanda kake so duk wani users da ya login cikin website ɗinka ya gan shi, to kai tsaye za ka zo gurin notification ɗin nan, ka zaɓi wannan gurin da aka rubuta site notification, sai ka zo. Da zaran ka shiga za ka ga ga nan yanzu akwai notification ɗin da yake sama. To idan kana so za ka goge shi, sai ka zo ka rubuta naka da kanka. Da ka zo ka taɓa wannan add new ɗin, to za a kawo ka inda za ka rubuta subject, ka zaɓi wanne su wa kake so ka tura ma su dinga ganin wannan notification. Idan general kana so kowa da kowa, sai ka zaɓi general. Idan iya subscribers ko agent kake so, duka za ka iya zaɓen su. Nan kuma sai ka zo ka rubuta ƙorafi ko kuma sanarwar da kake so ka rubuta wanda duk wani user da ya shigo zai ganta. To wannan kenan, shine amfanin site notification. Bancin wannan notification ɗin akwai send mail. Misali, kana so ka tura ma wani users naka mail, shi ma idan ka shigo send mail ɗin nan, to za ka gani. Shi kuma wannan site message, idan wani users naka ya yo ma message ta cikin website, idan ka shigo nan site message, a nan za ka ga saƙon da ya turo ma. To wannan kenan. Sai kuma option na gaba shine sale analysis. Shi kuma wannan sale analysis ɗin kana amfani da shi gurin gano transaction ɗin da aka yi da kuma riban da ka samu. To misali, in ka shigo wannan sale analysis ɗin, za ka ga nan yanzu wannan sabo ne, ba a yi transaction komai da shi ba. To idan an yi transaction da shi, a nan za ka ga total transaction, total sale da kuma total profit da ka samu. So wanda wannan profit ɗin lissafi ne, ba wai kuɗi ba ne, a'a, kawai an lissafa an ƙirga ma ne, kai kuɗin suna can gurinka. To kamar yadda wasu ke tambaya, za a yi wai su yi withdraw na profit ɗin da aka rubuta a nan, ai ba kuɗi ba ne tunda ba sa su aka yi ba. A website na data kamar shago ne, idan ka sayo kaya ka sa, ka riga ka sayo kaya ka sa, duk in ka ɗora riban ka a sama, in mutum ya saye, to ka ga kawai kai ka anshi kuɗin ne duka. Saboda haka in ka ga dama za ka cire riban ka ka ajiye gefe, in ba ka ga dama ba za ka bar ta cikin shagon ka, shagon ka zai ƙara bunƙasa. To kamar haka ne shi ma wannan VTU website ɗin yake. So sai kuma option na gaba. Option na gaba shine transaction. A wannan option na transaction, a nan ne za ka ga duk wani transaction da aka yi a website ɗinka tun lokacin da aka fara aiki da shi. Transaction ɗin nan ba zai goge ba, kowane transaction kake nema za ka gan shi. Sai kuma wannan gurin da aka rubuta service. A wannan gurin da aka rubuta service, a nan za ka zo. Idan ka shigo service, misali, a nan ake saita farashi na ainihin data. Idan ka shiga za ka ga airtime discount. Idan ka shiga nan airtime discount, a nan za ka saita discount naka. Ta yaya za ka yi? Za ka duba ka gani su inda kake saro data nawa suke baka. Idan ka duba ka ga ko nawa suke baka, sai ka zo in ka shiga edit inda aka rubuta you buy, sai ka rubuta ko nawa suke badawa. Nan kuma users, sai ka rubuta ko nawa users za su dinga biyan ka. A nan za ka ƙara riban ka inda aka sa users fee da kuma agent fee, a nan za ka ƙara ribar ka. Shi kuma wannan you buy at, shi Shi kuma za ka bar shi nan, za ka sa rubuta ko nawa a website ɗin suke baka saran data. A haka kenan za ka saita shi. Sai kuma option na gaba a cikin services ɗin shine data plan. Shi ma data plan, kamar yadda za ku gani, wannan shine data plan ɗin, ga plan nan, wannan shine plan. To haka za ka je can cikin API ɗinka inda aka saro data, su ma idan ka shiga developer za ka ga plan, sai ka duba kowane plan, ka duba plan ID nashi kamar yadda za ka gani, kowane plan ka duba plan ID nashi da kuma price nashi wanda suke saidawa. Misali, idan ka shigo wannan website ɗin, idan muka shigo nan za ku ga ga nan plan type, za ku ga ga nan data ID, network, plan type, amount, size da sauransu. To wannan in kuka duba, wannan data ID ɗin shine plan ID, wannan kuma network shine mobile, wannan price type shine shi ma data type kenan, sai amount, wannan shine amount da suke saidawa, sai kuma size shine girman bundle ɗin da suke saidawa. To yanda za ka yi, misali idan kana so ka sa shi kai ma ka yi connecting, ka saita da website naka, to da zaran ka shigo cikin admin dashboard naka, ka shigo nan inda ake saitawa, za ka zo nan za ka ga ga icon nan wanda ya nuna alamar edit. To da zaran ka taɓa shi za ka ga ga nan ga network nan, sai ka zaɓi ko network wani network ne. Ga name nan, shi kuma shine size, shine suka samu name, sai ka zaɓi wannan data type, shine can aka rubuta ma plan type. To sai ka zo ka zaɓi idan SME ne ko operate, gifting za ka saida, sai ka zaɓa. Ga plan ID nan, nan ma sai ka rubuta plan ID inda ka gani can gurin wannan datan da za ka saita. Ga time nan 30 days, ga price nan, buying price. A nan buying price ɗin nan, kamar yadda na yi bayani a wurin airtime, a nan za ka saita ko nawa kake saye a nan gurin, sorry, a nan buying price, a nan za ka saita ko nawa kake saye. A nan user price, a nan za ka ƙara ko nawa ka ƙara da kuma riban ka, kamar yadda za ku gani. To wannan kenan shine yanda za ka, yanda kuka ga na yi misali da wannan, duka wa'innan idan kana so duka za ku iya caccanza su, ku canza price ɗinsu da plan ID, ku saka naku wanda yake daidai da yanzu da haka za ku dai. Ga nan akwai page har kusan guda nawa za ku yi. Duk plan ɗin da kuka ga babu shi a cikin inda kuke saro data, to kawai za ku iya goge shi, ku share shi kawai. To saboda mi? Kada a dinga zaɓen shi da website ɗinka yana bada fail. Idan ana samun transaction fail, yana daga cikin abin da ke ɓata ma users rai su daina amfani da website naka. So bancin service ɗin nan, sai wannan credit user. A nan credit user, a nan za ka iya yin mutum manual funding, misali wanda na ce zai iya ɗauka account number ka ya tura ma kuɗi. Idan ya tura ma kuɗi, ya turo ma receipt, a nan create user, a nan za ka shigo, credit user nake so in ce, a nan za ka shigo ka rubuta Gmail ɗin shi a nan. Idan ka rubuta Gmail ɗin shi a nan, sai ka rubuta abin da za ka yi. Idan crediting za ka yi, sa mai kuɗi za ka yi, sai ka zaɓi crediting. Idan kuma da debiting za ka yi, misali ƙila ka sa kuɗi, kuɗin ya yi yawa, ko kuma ya sa kuɗi, ya yi mistake ya sa kuɗi, kana so ka cire kuɗin, kana so ka goge kuɗin da ya sa, kuɗin da suke cikin wallet nashi, domin ka maida mai kuɗin shi, so wannan shi za ka yi debiting kenan. So wanda ba su suka ɗan suke confusion akan wannan debiting manual funding ɗin, akwai wani bidiyo da na yi wanda na sa mai yellow banner a cikin YouTube channel ɗina. Idan ka shiga za ka gan shi, wanda na rubuta duk wanda yake VTU website ya kamata ya kalli wannan bidiyon. So sai ka kalli wannan bidiyon, za ka ƙara samun bayani domin ka fahimci yadda manual funding ɗin yake da sauransu. Sai kuma abu na gaba shine customers. A nan ɓangaren customers, a nan ne za ka ga duk wani users da yake da ya register da website ɗinka. Idan ka shiga customers ɗin, a nan za ka gan shi. Sai kuma wannan system users, shi kuma idan ka shiga wannan system users, zai buɗe ma inda misali idan kana so ka yi wani manager wanda zai taya ka aiki, wanda za ka ba shi access da admin dashboard naka, a nan system users ɗin nan za ka yi adding wani, ka sa mai details ɗin shi, wanda ya kasance shi ma zai iya controlling website naka. Idan aka yi ƙorafi ko baka kusa, zai iya shiga admin dashboard da sauransu. Sai kuma wannan API wallet, already kun riga kun san shi, na shiga nuna muku. A nan za ka ga balance ɗin API naka da kuma balance ɗin duk wani users wanda yake amfani da website naka. A nan za ka shiga za ka ga balance nashi. Sai kuma wannan community, shi kuma wannan community ne na ainihin Top Upmate. To idan ka shiga za ka ga group da website nasu duka, community ne wanda in kana ga dama za ka iya shiga. To sai kuma wannan dashboard shine ainihin home ɗinka. To wannan kenan shine bayanin yadda za ka controlling admin dashboard naka kamar yadda za ku gani. Idan na dawo nan, za ku ga nan home page ɗin akwai Wallet user, user wallet. Wannan a user wallet ɗin, duk wani user da in users nawa gare ka, duk balance ɗinsu yana taruwa guri ɗaya ne ya tsaya a nan. Haka ma in agent nawa gare ka, haka ma in vendor nawa, haka ma idan ka sa tsarin referral, duka kuɗin da suke cikin account na mutanen referral, calculation ɗinsu zai taru a nan. To sai kuma wannan subscribers, shi kuma wannan adadin waɗanda users da suka register da website naka ne, nan kuma agent, nan vendors, nan kuma referral. To wannan kuma nan ga nan transaction, adadin transaction da aka yi, unread message, visit today, wannan waɗanda suka shiga website ɗinka a rana, baƙi ko kuma a yawan mutanen da suka shiga a rana, a nan visit today za ka ga an rubuta. To wannan kenan. Wannan kuma last 50 recent transaction. Idan website ɗinka yana aiki, duk wani transaction da aka yi kusa-kusa, to za ka iya ganin shi a home page ba tare da sai ka shiga inda aka rubuta office ɗin, ba tare da sai ka shiga option ɗin transaction ba. To wannan kenan. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. So muna roƙonka, idan wannan bidiyon ya burge ka, ka yi liking kuma ka yi comment, ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Wannan shine bidiyo na huɗu a cikin jerin videos da za mu yi na yanda ake haɗa website, kuma shine zan iya cewa bidiyo na ƙarshe, sai kuma bidiyon da za mu yi na gaba akan yanda za ka maida website ɗinka zuwa application da sauransu. So mun gode sosai da kasancewa tare da mu. Muna roƙonka, idan baka yi mana subscribe ba, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, wanda hakan zai ba da dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Mun gode.